Ta Jami'ut Taqwa tana nan, Jami'ur Rahma, afwan, Taqwa war Rahma. Akwai shirye-shirye da suke yi, suna nan suna taɓa malamai. Akwai Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, zai sa darasi a wannan masallaci insha Allah. Akwai Dr. Bashir Aliyu, zai sa darasi a wannan masallaci insha Allah. Akwai Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, shi ma zai sa darasi a wannan masallaci insha Allah. Ni kuma ɗan ƙanƙanin su, ni ma ya same ni a gida da shi da wancan malamin, in suka fara maka naci sai Ibrahim cewa ni ma in samu in sa darasi a wannan masallaci. To insha Allahu shine yake muku bishara cewa za su fara sanarwa, suna nan suna tattauna da malaman akan ranakun da lokacin da kuma yanayin da littattafan da za a sa. So duk an gama shirye-shirye za ku ji sanarwa daga waɗannan zaratan bayan Allah da kuke gani, ga ɗaya a dama, ga ɗaya a hagu. Allah ya saka musu da alheri, ya saka ma wanda ya gina wannan guri da alheri. So muke wata rana a ce jikokinmu ne suke karatun, jikokinmu ne suke gudanar da masallacin, mu kuma muna kallo muna nan da rai. Dan mun roƙo irin ɗari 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 ɗin nan, in ba ta samu ba kuma abin da ya samu sai a tafi a haka insha Allah. Muna fata Allah ba mu sa'a, Allah ya sa albarka. To ina ga dan ka a ce an toshe ƙofa, ina ga tambaya ƙwaya uku kawai za yi, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Amma tambayar da sharaɗi. Kun ga can mala ya ba mu kissa Khadiru da Annabi Musa, ya ce haza firaqu baini wa bainika. In kai mana tambayar da ba ita muka yi darasi a kai ba, sai mu ce ba za mu ba da amsa ba. Kaga kenan muna da sharaɗi, dole tambayar ka ta zamo cikin abu da muka tattauna ne. So mu fara da nan dama. Wa ya fara ɗaga hannu a nan? Ya je kai ka ɗaga? To bismillah. Alaikum salam. Ya bi, eh, ya samu ilimi sosai, eh, tunda in ka tafi a wargaje sai ka samu ilimin a wargaje, amma in ka ba tsare sai kaga ka samu a tsare. Eh, shi wannan littafin, wato in ka same shi gaskiya littafi ne da Madarij Talab. Shi wannan littafin ina ji in kai sacin ma za ka same shi a PDF file, Madarij Talab. Wato ya faɗi matakai na yadda ake hadda, yadda za ka haddace kutubu tis'a cikin sauƙi, amma so yake ka kamurzi shekara 10, kuɗa ta shekara 10 ce. So wannan littafin gaskiya ka neme shi, ka ɗau hotonsa, ka binciko shi. In ka samu PDF sai ka je a yi maka printing out, ɗauki hotonsa. To kun ji abin da za ka yi kenan, tunda dama kun ga mai ta'alimi yayi, sai kuma a cikin Hilyatu Ɗalibul Ilm Sheikh Bakar Abu Zaid yayi. To wannan littafin kamar shine ya zo da abin a zamanance da sunan littafi, har da yadda zaka dinga tashi da lokutan da adadin shafin da zaka karanta, da wanda ya adadin sau nawa zaka maimaita tsohon, nawa zaka maimaita sabon, ya ake yin abokin ilimi, ya ake karatu ana tarhisi, in ba a gane kalma ba ya ake rubuta ta. Wanda zai taimaka mutum sosai gaskiya, in dai har so yake tafa ilmance ya samu abu mai yawa a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma a kan tsari. Amma in ka tafi da kanka jican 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 sai ka ga abin bai taru ba. To Allah ba mu sa'a.
Tsakanin mutumin da yake da ilimi mai yawa kuma yake wa bidi'a hidima, kuma ɗalibin sunna da ba shi da ilimi kuma yake ƙoƙari ya riko da sunna, wa yake gaba gun Allah?
mai yawa To kaji malam. Ai mal ilmu illa al amalu bihi. Ilimi ba shi da wata daraja sai wanda aka yi aiki da shi. Sheikh Usman Dan Fodiyo ya faɗa cikin wani littafin sa yake cewa akwai ulama'uddini, ulama'ullahi ansaruddini, akwai ulama'ul hawa ansaru shaitan. Wato malami, kana ji, wanda ya karatu ya yi aiki da ilimin kuma iyaɗa shi akan tafarkin suna, wannan su ne ulama'uddini ansarullah.
Wanda kuma Allah ya bashi ilimi ya aje shi ya bi son zuciya, sunansa ulama'u shaitan. Ulama'u shaitan. Shi kuma Sheikh Usaimin sai ya ce akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul daula, akwai ulama'ul umma. Me bambancin su? Yace ulama'ul milla masu ilimi, masu tsoron Allah, masu aiki da ilimin, masu yaɗa shi. Ulama'ud daula malaman tayi daɗi, ‘yan shan miya, masu karantar da son zuciya ko masu ɗaurewa son zuciya dama a ci gaba da yaɗa son zuciya, komai iliminsu a gurin Allah waɗannan jahilai ne. Akwai kuma ulama'ul umma, masu tallan magani. Su ne masu tallan magani. Shi kullum ya ji aya ɗaya to sai tallata magani. Ce kafin ku tashi akwai kuma wani sirri, ɗaurin kaza sunansa kaza, mahaɗinsa kaza, za ka zagaya da hula, abin da aka samu insha Allah sai a baku wannan fahamin. Su waɗannan su ne ulama'ul umma, wancan ulama'ul milla, waɗancan ulama'ud daula. To kaga ashe duk ɗimbin ilimin mutum in bai taimaki addini da shi ba aikin banza ne. Na'am. Wa ya fara ɗaga? Bismillah. Alaikum salam. A ya gaya maka, malam ɗin ya faɗa a gurin, ya ce ya aka yi annabi Adam ya fifici mala'iku? Ai an faɗi cewa annabi Adam an fifita shi da abu biyar. Abul anbiya, khalaqahu Allahu biyadihi wa nafakha fihi min ruhihi wa asjada lahu mala'ikatahu wa allama Adama al-asma'a kullaha. Shi annabi Adam duk wani mutum a duniya ɗansa ne. Kaga ko ai annabi Adam ba magana. Na biyu, Allah ne ya halicce shi da hannunsa da ya dace da shi. Na uku, shi ya busa masa rai da kansa. Na huɗu, ya sa dukkan mala'iku suka yi masa sujada. Sannan kuma ya sanar da shi ilimin da bai sanar da mala'iku ba. Kaji dalilin da ya sa ya fi su. To Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya mana albarka baki ɗaya, Allah ya saka mana da alheri. Wani ne ji ba a masa addu'a ba ya ce to Allah ya saka mana da alheri, kuma ya saka muku da alheri. Allah ya zawwamar da mu cikin farin ciki, da wani madamu akan sunna da tauhidi, ya raba mu da shirka da bid'a, ya mana albarka, ya wa bayan mu albarka, ya wa zuriyar mu albarka, ya wa rayuwar mu albarka, ya dawwamar da mu akan kitabu wa sunna ala fahami salaful umma. Ra'isul jalsa.